Gwamnatin Rasha ta musanta zargin cewa tana ɗaukar 'yan Najeriya aikin soja domin tura su yaƙin Ukraine, tana mai cewa babu wani shirin gwamnati da ke ɗaukar su domin wannan manufa. Wannan na zuwa ne bayan rahoton jaridar Daily Nigerian da ya ce wasu 'yan Najeriya huɗu da suka haɗa da Adam Anas, Akinlawon Tunde Qayyum, Abugu Stanley Onyeka da Balogun Ridwan Adisa sun mutu a fagen daga tsakanin Disambar 2025 da Janairun 2026. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa rahoton ya yi zargin cewa an yaudare su da alkawarin aikin tsaro, amma bayan sun isa Rasha aka tilasta musu shiga aikin soja bayan makonni 3 na horo, tare da sanya musu hannu kan kwangila da harshen Rasha ba tare da lauya ko fassara ba. An kuma ce an ba su bizar yawon buɗe ido mai shiga sau ɗaya tare da alkawarin albashin rubul 200,000 a wata, kimanin naira miliyan 3.6, amma daga baya aka ƙwace fasfo-fasfo ɗinsu, lamarin da ya hana musu komawa gida. Sai dai jakadan Rasha a Najeriya, Andrei Poyolyshev, ya ce babu wata manufa ta gwamnati da ke ɗaukar 'yan Najeriya domin yaƙi, yana mai cewa duk wani yunƙuri na saɓa doka ba ya da alaƙa da gwamnatin Rasha. Ya ƙara da cewa idan akwai bayanai kan wasu ƙungiyoyi ko mutane da ke aikata hakan ba bisa ƙa'ida ba, a shirye suke su miƙa su ga hukumomin tsaron Rasha domin bincike. Jakadan ya kuma soki rahotannin kafafen yaɗa labarai na yammacin duniya, yana cewa manufarsu ita ce ɓata sunan Rasha, tare da kira da a aike da 'yan jarida Rasha domin ganin haƙiƙanin abin da ke faruwa. A ƙarshe ya jaddada muhimmancin dangantakar tattalin arziki tsakanin Rasha da Najeriya, ya kuma tunatar da rawar da Najeriya ke takawa a ECOWAS da Tarayyar Afirka, da kuma haɗin gwiwar da ake shirin yi a ɓangaren makamashi da fasahar nukiliya. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.